In akwai wanda ake alaka ban na shiga. Amma akwai matsaloli irin wanda za a harka ta addini a ciki da sauransu. Mu kiyaye, saboda ita aƙida ta addini aka kwankwaɗe ta hoto akwai wahala. Wani zai kashe ka saboda ita wannan kawai, babu wani aljanna zaya. Malamin shi ya bashi fatawa. Shi addini yake yi, da suna addini yake, zai kashe mutum zai shiga aljanna. Ba haka nan ba ne. Dole kenan sai mun yi jan aiki, wallahi Allah sai mun yi jan aiki. Mu tashi haikan malamai. Akwai malamai na Allah a Nijar, malamai wanda kuma suna da basira, sun gane da tsaka-tsaki yayin da ake wa'azi da awata alwasadiyya. Wayannan duk yanda ake kewaye kewaye nan na ƙungiya ƙungiya ƙungiya, shi ma il faut limiter ça. Wanda za su riƙa shigowa daga can su zo Nijar a zo wani, wallahi ku yi limitan su. Wanda suke malamai ne, ko wanda yake da majalisin shi je abin shi na ilimi da zai ba da na ci gaba na rayuwa na kaza kaza, wannan shi muke so. Wanda yake da ilimi na Qur'anin ma da harka ta social da harka ta siyasa da kaza, Qur'ani ta kumshi komi. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Ko ba haka ba Allah ya ce a cikin Qur'ani, wa nazzalna alaykal kitaba, mun sabkan maka littafi tibyanan likulli shay'in. In ka ɗauka science akwai ta a cikin Qur'ani, in ka ɗauka politique akwai ta, geopolitique akwai ta, economy akwai shi, justice akwai ta, komi in ka ɗauka. In dai kana da methodology ne yanda zaka karanta ta kuma ka gane, Allah ya faɗaɗa ƙirjinka. Kuma mutum in ya ji tsoron Allah, Allah sai ilmantar da shi. Wattaqullaha yu'allimukumullahu. To Allah ka ba mu ilimi mai amfani da zai amfani al'ummar mu, ba zai raba kanta ba. Dan haka kenan na ji daɗi yanda wannan gwamnati na CNSP suka gayyaci su waɗannan malamai duka na kowace firka, da 'yan izalar da 'yan ɗariƙar da 'yan kaza, duka aka gayyace su. Kuma da su za a yi tahiyar wannan, a yi maganin waɗannan abubuwa na ta'addanci. Kuma en ce qui concerne 'yan uwanmu Hulani da aka sa cikin wannan abu, a yi amfani da Hulani waɗanda suke sojoji. Na san sojoji diya da suke Hulani ne. Akwai sojoji diya Hulani, kuma hallo ya kasance in ma malamai akwai Hulani da yawa su huto a bisa kan télé na Niger, kuma a bisa kan réseaux sociaux, tunda yanzu yawanci mutane wannan kin ma telen bisa kallon ta da kyau. A kasance in akwai ma réseaux sociaux wanda ake watsa saman YouTube ko nimi, a samu malamai waɗanda suke Hulani ne su riƙa ma ƴan uwansu jan hankali, saboda Niger in ta lalace, Bahullatan Niger ya shiga uku, Buzu ya shiga uku, Bazabarme ya shiga uku, Babarbare ya shiga uku, Batibe ya shiga uku, dukanmu mun shiga uku. Don haka kenan Niger in ta watsi mu muka yi asara. Ku diba makwabtanmu yadda suke, da sunan waɗansu aƙidoji ne suka kawo musu wannan matsala. Yanzu ku diba Sudan yadda ta koma, da sunan za a je a kawo musu demokrasi, me aka kawo musu? Kuma kowa ke kashe kowa. Ku diba yadda suka mai da Somali, ku diba yadda suka mai da duka waɗannan ƙasashe da suka yi balkanisé. To yawanci kuma suna zawa da 'yan ta'addal kuma su ida musu. Yanzu Afirka da Hulani ne suke amfani. Suna amfani da Hulani. Sai su tafi daji, su iske wanda Fulani da ba su yi karatu ba su yi komi, sai su ta ba su wayannan fatawal. Wallahi fatawa ce ake ba su, ina gaya muku. Larabawa da Amurkawa suna tahiya tare da su da les Français suna tahiya. Kuma daga can kotekin wa'ancan na Najeriya da suka gane akwai matsala irin wannan na bambanci na aƙida, sai suka ɗauka. Suka ɗauki kotekin waɗanda suke harka na wahabism da sauransu, salafism, suka ɗauke su. Tunda ba za ka ga wanda aka ce maka ɗan shi'a ne ya shiga wannan ta'addanci, ba za ka ga ba ɗan ɗariƙa, wannan shine adalci. To amma wanda suke kwankwada wannan aƙida ta wancan wahabiya kin, in ka wannan sai ce a kai ka koshe su, kai waye, ai a cikin da'awa ta wahabiya ko waye babu, akwai duka cikin littafin wannan. Shi Imam Ibn Abdul Wahhab da ya zo a nan da ya paktin da shi da Ibn Saud, su waye kakkashe? Duk musulmi ne kashe, 'yan ƙauye da sauransu. Ba wanda ya je ma wani jihadi, musulmi ne kashe. Pour des raisons abin ne da aka ce a wala ba san ba, siyasa ce aka sa a ciki, aka yi littafai aka gama da siyasa da addini. To wannan sai ka yi karatu, ka karanta tarihi na Islam kin, ka karanta ina aka huto, shekara nawa ne duka da aka kirkiro wannan sect kin, bai huce shekara 200 ba. Duka wannan wahabism kin bai huce ba shekara 200. Daga shine kuma aka yi ta transformation, salafism kaza kaza waye, ya ta transforme wannan kurankin. To wannan tun daga Empire Ottoman na ɗauko muku abin da ya faru. Aka ce at-tarikh yu'idun nafs, tarihi iya maimaita kanshi, kuma ba za ka san yau ba sai ka diba jiya. Le présent n'est que la conséquence du passé. Shi yasa irin wannan fashin baki wa sai mai lura zai gane irin ababen. Kenan komi sai ka san jiya, sai ka san passé. Waɗanda duk aka je aka ɗauko aƙidodin wani duk ba su wuce shekara 200 ba da aka kawo su.
Kuma waɗansu littafai za a ɗauko na shekara 800 sai a zo a yi application su dans nos sociétés. Par comment on peut développer? To déjà on est assiégé, an yi assiégé conscience kinmu. Kenan addini mu da kanmu sai ya tsaya, mun tsaya mun tsara abin. Jami'ar mu wannan ta sai ya kasance yanzu duka mun samu curriculum da sauransu, wanda in alwasadiyya ne za a yi a tsaya a yi alwasadiyya tsaka tsakiya, babu zancen wancan sakakin ne, wancan sakakin ne, a tsaka tsakiya. Les standards na Islam kawai, les piliers na Islam, hadisai da ba saba ma Qur'ani a yi aiki da su. Duk waɗansu abubuwa da aka gani wannan yanzu bin Salman da yake so ci karen shi babu baka, yanzu ba gashi ba duka a Saudi Arabia hadisai diya duka an share su. Kuma duk wata fatawa da za a yi c'est contrôlé par gashi da suna le royaume saoudien. Duk wata fatawa da za a yi Egypt c'est contrôlé par gashi da suna Al-Sisi. Duk wata fatawa da za a yi a Maroc c'est contrôlé par wannan gashi da suna wannan kin na sarkin Maroc kin Hassan II ko. To duk wani fatawa da za a yi yanzu Algeria ita ma, duk waɗannan ƙasashen da ku gani su suna tsara, amma su daga can za su iya turo muku waɗansu Laraba su zo su ba ku fatawa in suna so, su kuma pour des raisons politiques su kawo muku 'yan ta'adda. Yau a bisa kan alaka da muke en géopolitique nan da muke yi, waɗannan Larabawa za su yi utilisant addini comme une arme géopolitique. To amma su malamai ba za su gane ba, waɗannan da yawa daga ciki ba za su gane ba, 'yan siyasar ma da yawa ba za su gane ba, ana iya utiliser kin addini comme une arme géopolitique. Voilà ce qui est en train de se passer. Yanzu ko wani projet da muke nema mu na wani gazoduc na wani mi, yanzu waɗancan su ko les Marocains da sauransu, tunda yanzu da Algeria muke, suna da matsala da Algeria, su ma ils peuvent financer ces terroristes là, suna iya financer. Kar ku ga suna zuwa gurin ku suna tare da ku. Ababe ne, matsaloli ne da dama, très complexe. Sai an yi creuser ake ganiya, sai ka gina da kyau zaka gane. To Allah ka sa mu dace. Dan haka yau kun ga ba zan shiga ba ma siyasar duniya, tunda abubuwa sun yawa. Kawai abin da nake so, ina jan hankalin 'yan ƙasa mu yi kishin ƙasar mu. Fulani 'yan uwanmu, wallahi duk wanda ya mutu a cikin wannan al'amari, wallahi ka mutu kafiri. Ka ji aya da na janyo maka, ba ni ba na faɗa, Allah faɗa. Kuma Allah ya ce duk waɗanda suke fasadi a ban ƙasa ko suke kashe mutane, ya ce shine in an kama su a yanke musu hannu, a yanke musu ƙawahuwa, ya ce kuma a kore su daga ban ƙasa. Kenan in sojoji suka kashe ku, sun kashe banza. In kuka kashe su, za ku tafi wuta, su za su shiga aljanna, sun yi shahada, ba su ci ba naku. Sojojinmu da suke nan ribaɗi ne suke yi, kuma wannan su suna jihadi ne. Duk sojin da ya faɗi sur le terrain de bataille, sur le champ d'honneur, insha Allahu sojojinmu sun yi shahada, saboda su kariya ne suke na ƙasarsu. Don haka ina jinjina ma sojojinmu a cikin ƙoƙarin da suke, ina jinjina ma gwamnatin CNSP, ina jinjina ma shugaban ƙasar mu General Abdulrahman Tiani da duka decision da yake ɗauka, da décision très courageuse yake ɗaukan su, ya kuma azartar da su. Aiki ana yi a ƙasar mu, iya gwargwado suna yi. Kenan il faut qu'on soit reconnaissant, il faut qu'on les accompagne dans ce sens là. Malaman mu, ku haɗa kanku, kar ku samu division, kowa je sectin shi, kuma babu shiga shigula a game da wai a wancan arne ne, wancan krista, krista arne ne, da Allah mu riƙe wannan ƙohohi na fitina. Fitina ce. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ce ku tsorace ta fitina, in ta taso wallahi dukan ku za ku yi nadama, za ta rusa da ku baki gaba ɗaya da ku janyo ta. To Allah ka sa mu dace. Yau ai ba dandalin fashin baki ba ne na siyasa aka yi ko, yau riga almajirtaka ce aka shiga ko. To malamai suna nan, sai ku ci gyara na duk inda ne kuskure. Eh, karamci ne na ilimi, kuma ni almajiri ne, ba wani professor ba ne ko da kutu. Dan haka sai a ci gyara na duk inda ne kuskure. Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure shine nace muku karamcin ilimi da tuntuɓan harshe da shedan, abinda nake iya hararowa ne na janyo na kawo, babu alaramma at takbir. To Allah ka sa mu dace. To dan haka abubuwan da suke faruwa kenan yanzu. Ni taka tsantsan addinin wannan aƙidun wanda aka kawo duk su ne matsalolin yanzu Niger da Nigeria. Duk wannan yawanci za ka gani abubuwa da ake faruwa, wani suke shiga cikin wani Boko Haram, wani mi juyayyar fatawa ce da ake kawo da waɗansu hadisai da suke tunzura mutane su je su yi yaƙi, da irin waɗansu zafi da ake yi a saman mumbari na kafirta kowa, na bid'anta kowa. Daga ka fara kafirta mutum ko ka fara shirkanta shi, to kamar jinin shi ya halitta ne. Tunda an ce a kashe, an ce wanda ya ridda ya bar addinin shi a kashe shi. To ka gani kisa ne za a fara yi. Wanda ya nisa shi zai je daji ya ɗauki bindiga, aka bashi bindiga zai riƙa kashewa. Eh, shi kuma Allah a Qur'ani me ce? Wanda ya ridda ya mutu, Allah ce shikenan, in ya mutu ya zama kafiri shikenan, amma Allah ce ka je kashe shi. To amma akwai hadisi da aka ce a wanda ya ridda a kashe shi, bai inganta ba, amma kuma ana ta fatawa da shi. Wannan hadisi umirtu an uqatila nas ana karanta shi, ana koya shi.
Ku kashe su ko ina kuka gansu. To dan ta'adda Balarabe ya bashi wannan hadisi, ya bashi bindiga, ya bashi kuɗi, kuma ya ce mishi wa man lam yahkum bima anzalallahu, to zai kashe kowa. Kenan sai an bi ta ga inda aka hau, daga nan za a sabka. Allah ka sa mu dace, kuma da fatan an fahimta. To yaƙi bai ƙare mu ba, wallahi yanzu muka fara yaƙi. Yanzu kun ga cutar da 'yan Shinuwa suka yi ta mumu, da zaluncin da 'yan Shinuwa suka yi ta mumu. In ba CNSP ba, waye zai ɗauki wannan courage kin? Ils prennent des décisions politiques très courageuses, suna ta ɗauka. To mu kuma on les conseille, kuma suna ɗaukan conseil kin mu, muna accompagner kin su. 'Yan gwagwarmayan mu, ku dawo, waɗanda suke kama akwai wataran ana wannan ana zamiya, to a dawo. Wallahi Allah, hanyar da muke bi na taimaka ma ƙasar mu ita ce mafi a'ala. Duk wani abu banna in muka gani mu rihi. Dan yanda General Abdulrahman Tiani ya ɗauki alkawali, na yi imani da Allah, in muka kama mushi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙasar mu za ta fita. San kan na baku, waɗanda suke zuwa Libya ana walakanta su za su dawo. General Abdulrahman Tiani zai maido su. Libya mun ce a ɗauki matakai. Na ga akwai wani wanda suke ce ma kwamsar ko ana ta yaban shi, to iya aiki mai kyau. Irin waɗannan mutane kenan, irin su ya kamata a riƙa sa cikin dalle, gashi da suna ambassadeur da sauransu. 'Yan ƙasa wanda aka yi diplomasi, an kai ka dinka kula da 'yan ƙasar ka ne, kuma ya kasance ce en contact permanent avec vraiment, gashi da suna, wannan 'yan uwanka na Niger. Kana tare da su a kowane lokaci. Wannan shine rôle kin ambassadeur. Duk inda kake, ka san situation kin da al'umma ka take ciki, intérêt kin al'umma ka, kai préserver kin shi. Shi yasa ake kulla alaka ta diplomasi. To Allah ka sa mu dace. Kuma wannan ƙalubale, insha Allahu, in muka yi haƙuri na wannan kora da Laraba suke mu da musguna da suke mu, za mu dawo ƙasashen mu. Wataran sai su sun nemi su zo. Dan Balarabe kai ba zai taɓa baka ka kai baki, kawai bawa ne ke ganin ka har tan. Na gaya muku, da ni da Balarabe sai wannan kawai kun sani. Voilà, ba abin da zai kai ni, ina roƙon Allah kal abin da Allah ka abin da zan je in zama na garin Laraba, in yi mi a garin Balarabe. Na kwammace in zama tare da Nasara 19 da in zama da Balarabe. Dan Laraba sun yi Nasaru kabilanci. Inda yau Laraba suke da puissance irin na Amurka inda muke cikin wannan, da yanzu kawai duk baki ma bawa ne. To Allah kiyaye. Kuma Larabawa, il faut jamais leur faire confiance. Duk wanda suke zawa nan wani Niger suna neman wani alaka da wani, manahukai ne yawancin su, duka tare da 'yan ta'addan nan suke. Wannan zinariya tamu da ake kwashe, ina kai ta? Ba Dubai ba ake kai ta da su Saudi Arabia? To su suke taimaka ma 'yan ta'adda su riƙa saida musu zinariya, ana exploitant ta a vil prix da sauransu, su ɗauka su je marché noir da saura a kai musu. Voilà ce qui est en train de se passer. To dole kenan sai sun yi kiran ta'addanci da sauransu. Kuma in tunda muna so mu yi développer, Faranshi ba za ta bar mu ba, dole sai ta kiran 'yan ta'adda. Su ma wa'ansu in suna ga akwai intérêt kinsu a can, dole ne za su bi ta ga hanyar addini, sai su ɗauko littafai su ba su kuɗi su yi kaza kaza dan su hana wani projet kin mu yi marché. Kun fahimta? Shi yasa nace muku yaƙi ne na ilimi, c'est une guerre cognitive. Sai ka fahimci siyasar géopolitique, abin da ke faruwa na duniya, ka fahimci kuma hallo wani bi addinin, in ka shubura addini bakin gwalgwado, ka fahimci addinin, ka fahimci siyasar, ka haɗa su duka, to shikenan, nurin ala nurin kenan. To Allah ka sa mu dace. To addini mu sai muka maida shi kawai, aka hudda addini aka raba shi da siyasa, babu ruwan mu haraka addini a raba ta da siyasa kaza kaza. To haka Turawa suka zo suka mumu. Amma Qur'ani c'est un livre scientifique. In kana karanta shi da at-tadabbur, zaka gani c'est un livre scientifique. To voilà. To wannan kiran da nake, duka 'yan ƙasa mu tashi mu kama ma CNSP. Kuma ina ƙara meka ta'aziyya ta ga duka al'ummar Nijar, waɗannan iyalan mutanen da muka rasa bayan Allah da 'yan ta'adda suka kashe, muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya karɓi bakuncin su a aljanna shi ta Firdausul A'ala. Waɗanda suka musu kisan gilla, Allah tona asirin su, Allah musu mutuwa kaskantattal mutuwa, kuma za su je su iske sakamakon su gaban Allah. Kuma duk wanda ya mutu a bisa kan wannan tafarki na ta'addanci, wallahi Allah sakamakon shi shine jahannama. Allah ne faɗa ba ni ba. Duk ɗan Nijar na halak wanda ya shiga cikin wannan ta'addanci ya dawo da wuri, ya zo ya tuba, ya zo ya komo, ya ajiye makamman shi, ya zo ya kama ma ƙasar shi. Wannan shine zai sa ya yi kyakkyawan ƙarshe. Amma duk wanda ya mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk malami ko wani Balarabe da ya zo ya baka wata fatawa ya ce jihadi kake, ƙarya yake. Allah, in ka mutu ka mutu kafiri. Ba jihadi ba ne, ba haka ake jihadi ba. Jihadi in an kuntata maka, an hana ka kai ibada, an hana ka yi addini, aka fara kashe ƴan uwanka, to kai ma zaka tashi kai defender kin kanka. Wannan ya zama self defense. Allah ya ce fa in qatulukum faqtuluhum, in suka ga yaƙe ku, to kuma ku yaƙe su.
Kenan wannan shine Allah ce, wannan shine kuma sakamako. Duk wanda ya kashe ka, wanda ya nemi ya zo hana ka ibada, wanda ya nemi ya hudda ka daga gidajenka, to kai ma dole ne kai ma ka yi ƙoƙari dan ka kare gidanka. Mu yanzu ba nema ba ne ake a tarwatsa Nijar a hudda mu daga wannan, to mu ba kare kanmu ba muke yi. Wani muka je muka ce mu je mu takura ma, mun takura ma Faranci, mun takura ma wata ƙasa. To yanzu da ƙarfi da yaji ne ake so a nakasar da mu. Kuma yanzu 'yan siyasa da suka ji an ce babu siyasa, waɗansu suna nan suna ta ƙoƙari dole sai an hargitsa ƙasar, a ce dole sai an dawo an yi dimokuraɗiyya. Kamar yadda Christopher Musa, ubangidan shi ya tura shi, ya fara cewa to ka je a yi zance a ce wannan ƙasar bayan da za a ci gaba sai sun dawo dimokuraɗiyya. To kun gani? Kuma su ce wai a je a yi tahiya, a je a yi yaƙi na ta'addanci. Nigeria suna so su yaƙin ta'addanci ne? Da Allah ku bari wannan. Ai ba da gaske ba suke yi. Ba da gaske ba suke yi. Da yawa daga da hannu.